Ga kanun labaran duniya. India da Pakistan sun yi mummunar musayar wuta a yankin Kashmir da safiyar Laraban nan, yayin da rahotanni ke cewa an samu asarar rayuka daga ɓangarorin biyu. A Najeriya, an fara mayar da martani dangane da shirin shugaba Bola Tinubu na samar da wata doka da za ta haramta shigo da kayayyaki ko fasaha da ake da ita a cikin gida. Ana ci gaba da takun saƙa tsakanin kamfanin Orano na Faransa da sabbin mahukuntan jamhuriyar Nijar bayan da jami'an tsaro suka yi awon gaba da ɗaya daga cikin jagororin kamfanin a 'yan tsakanin nan. To, yanzu ga labaran yadda suke. Ra'ayoyi sun sha babban a Najeriya dangane da shirin shugaba Bola Ahmad Tinubu na ƙoƙarin samar da wata dokar zartaswa da za ta hana shigar da duk wasu kayayyaki ko wata fasaha ko ƙwarewar da ake iya samu a cikin gida. Nasiru Sani ya haɗa mana wannan rahoto.
Dokar, wacce ake kira Executive Order a Turance, an umarci ministan shari'a da ya gaggauta shirya ta don gabatarwa shugaban ƙasa ya sanya hannu. Ministan yaɗa labarai na Najeriya ne Muhammad Idris ya tabbatar da wannan umarni a tattaunawar shi da manema labarai, inda ya ce shugaba Bola Tinubu ne ya ba da shawarar yin wannan doka a yayin zaman majalisar zartaswa, kuma aka amince da ita.
Ko me ake buƙata, in dai za a iya samun shi a Najeriya, to babu dalili da za a je ƙasashen waje a je a so shi. In ma aiki ne, in ma wani ilimi ne ake nema, in dai za a samu wannan ilimin a nan Najeriya, to babu dalili za a ce a je a ɗauko wani daga waje. An kuma umarci Attorney General ya shirya wannan takarda, wannan umarni ya zama doka. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu zai sa hannu, daga ran da kuma ya sa hannu, wannan doka zai ci gaba da aiki.
Koya 'yan kasuwa ke kallon wannan tsari na shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu? Muhammad Adam Muhammad, shugaban kamfanin sarrafa shinkafa na Guarantee Rice da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Kullum abin da muke magana shine ita gwamnatin Najeriya kamar kwan gaba kwan baya take. Shugaban gwamnatin da ta shuɗe ita ma ta yi irin wannan doka na executive order. A wancan lokacin cewa ta yi kaso 60 daga cikin 100 na kayayyakin amfanin gwamnati ma dole ya kasance kamfanonuwa ne na gida da suke samar da shi. So mu dai a matsayinmu na masu masana'antu da kuma masana tattalin arziki, tambayan da muke yi, shin ita waccan doka da gwamnati da ta shuɗe ta yi baya aiki ne?
Abin fata dai a nan shine duk wani shirin gwamnati a gan shi a aikace domin al'umma ta amfana.
To, gwamnatin Kano a arewacin Najeriya ta tabbatar da tattara miliyan 15 daga ƙananan hukumomi 44 na jihar domin siyawa masarautar jihar motoci. A tattaunawa RFI Hausa da kwamishinan yaɗa labarai na Kano Ibrahim Waiya, ya tabbatar da batun sayan motoci, inda ya ce ba sabon abu ba ne.
Dukkanin masarautu a ƙarƙashin ƙananan hukumomi suke, kuma su suke ba su kuɗaɗe na gudanarwa, kuma sarki public servant ne, abin da ake ce public servant, hadimi ne na al'umma, al'umma yake hidimtawa, kuma hakki ne na ƙananan hukumomi ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar ƙananan hukumomi da al'amura na sarautu su kula da duk abin da ya shafi walwala da jin daɗi da abin da ya shafi haƙoƙi na masarautu. Kuma haka yake duk Najeriya, haka yake, ba Kano ba ce daban.
Ana ganin akwai sarakuna guda biyu a Kano wanda akwai shari'a a gaban kotu. Ba ganin fitar da wannan kuɗi ya saba wa da tsarin doka, bisa har yanzu ba a tabbatar da wane ne sarki a gaban kotu ba, kun shigar da ƙara, har yanzu ana gaban kotu?
Da alamu dai har yanzu na jin baka fahimce ni ba. Ba Malam Muhammadu Sanusi na biyu aka siye wa motoci ba, masarautar Kano aka siye wa motoci.
Saka kwamishinan yaɗa labaran Kano Ibrahim Waiya. To, jami'an hukumar leƙen asiri a jamhuriyar Nijar, wato da DGDSA, sun kaddamar da bincike a kamfanin haƙo uranium na Orano mallakin Faransa da kuma rassansa da ke birnin Yamai, inda bayan kammala binciken suka yi awon gaba da ɗaya daga cikin manyan jami'an kamfanin. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Jami'an hukumar leƙen asiri na ƙasar ne suka farwa harabar kamfanin tare da ƙaddamar da bincike cikin daren Litinin wayewar ranar Talata. Kawo yanzu dai jami'an hukumar sun kame guda daga cikin ma'aikatan kamfanin ɗan asalin jamhuriyar Nijar da su kayayyakin aiki tare da tafiya da shishar kwatar su. Wani jami'i a kamfanin Orano ya shaidawa kafar yada labarai ta RFI cewa ba su da cikakken bayani game da abin da ke faruwa a ofishin nasu da ke birnin Yamai. A halin da ake ciki, kamfanin mallakin Faransa ya dakatar da haƙo uranium a cibiyarsa da ke arewacin Nijar sakamakon rashin jituwar da ke tsakaninsa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun takun saka tsakanin kamfanin da sabbin hukumomin ƙasar ba, tun bayan juyin mulkin da aka yi wa zababbiyar gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad, wanda kuma shine ya kawo ƙarshen alakar Nijar da Faransa da duk wani abu da ya shafe ta.
To, jam'iyyun siyasa a Mali sun kira sabon taro ranar 9 ga wannan watan domin nuna adawa da duk wani yunkuri na rusa su.
Ranar Asabar da ta wuce, wasu da ke goyon bayan gwamnatin riƙon ƙwarar sojin haɗe da jami'an 'yan sanda suka hana su gudanar da taron, abin da ya haifar da bore irinsa na farko gaban ginin ɗakin bunƙasa al'adu na Bamako. Ya yi wani taron manema labarai a Litinin ɗin da ta gabata, jam'iyyun suka amince da matsakaimi domin cilasta yin watsi da wani tsararren shiri na rusa su da dawo da wato gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma dawo da tsarin demokradiyya. Shugaban ƙasar Ghana ya yi barazanar korar jami'an gwamnati 40, ciki har da ministoci, bisa yadda suka gaza ayyana ƙadarorin da suka mallaka a lokacin da aka ba su mukamman gwamnati. Shugaba John Dramani Mahama daina ɗaukar wasu matakai a yunkurin da gwamnatin suke yi na yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Sudan ta katse duk wata hulɗa da ke tsakaninta da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kamar yadda kwamitin tsaron ƙasar ya sanar jiya Talata. Sojojin Sudan na zargin Abu Dhabi da tallafawa abokan gabarsu mayaƙa RSF a yaƙin da suka shafe sama da shekaru 2 suna gwabzawa. Kwamitin tsaron ƙasar ya ce nasarorin da dakarun RSF suka samu a baya-bayan nan a Port Sudan na da nasaba da kayan yaƙi na zamani da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta samar musu. Ruwanda ta ce akwai yiwuwar a cimma zaman sulhu tsakanin ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a watan Yuli mai zuwa Amurka. Jiya Talata ministan harkokin wajen Ruwanda ya fitar da jadawalin hanyoyin cimma zaman lafiya da makwabciyarsu Congo, wanda ya kamata a sanya wa hannu a watan Yuli mai zuwa Amurka. A watan da ya gabata ɓangarorin biyu suka amince su zauna kan teburin sulhu a Amurka da zumar kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. Indiya da Pakistan su yi musayar wuta da manyan makaman atilari da safiyar Laraban nan, biyo bayan harin makami mai linzami da Indiya ta kaddamar a kan Islamabad da sassafe, lamarin da ke nuna karuwar rikici tsakanin makwabtan biyu masu makaman nukiliya. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Mutane sun mutu a dukkan bangarori, saboda a yayin da Pakistan ta ce harin India ya yi sanadin mutuwar mutane akalla takwas, India ta ce fararen hula uku sun mutu a kusa da Kashmir sakamakon harbin manyan makaman atilari ta Pakistan ta yi. India ta sanar da cewa ta kai hare-haren ne akan sansanonin 'yan ta'adda guda tara a ɓangaren yankin Kashmir da ke hannun Pakistan da kuma jihar Punjab, kwanaki bayan da ta zargi makwabciyar tata da kai munanan hare-hare akan ɓangaren yankin Kashmir da ke hannunta. Ministan tsaron Pakistan Khawaja Muhammad Asif ya zargi Firaministan India Narendra Modi da zakewa akan wannan hari ne da zummar inganta farin jininsa a cikin gida, yana mai cewa amma an mayar masa da martani. Cacar baki ya kaure tsakanin ƙasashen biyu masu makaman nukiliya ne biyo bayan harin da aka kai kan wasu masu yawon buɗe ido a Kashmir a ranar 22 ga watan Afrilu. Harin da India ta zargi ƙungiyar ta'addanci ta Lashkar e Taiba ta Pakistan da kaiwa. India da Pakistan sun sha gwabza faɗa tun bayan kafa su a shekarar 1947 da Turawan Birtaniya suka yi.
Yau Laraba za a fara zaman zaɓen wanda zai maye gurbin Fafaroma Francis a matsayin shugaban mabiyan ɗarikar Katolika na duniya. Zaben da alama zai zafi ganin yawan mutanen da suka cancanci zama magadan shugaban. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Kawo yanzu dai babu wani mutum guda cikin guda tara da masu zaɓen suka fi karkata gare shi. Wani abu da ke ɗaukar hankali shine yadda Papa Roma Francis ya kasance cikin 'yan baya-baya a lokacin zaɓen sa, amma a ƙarshe ya lashe. Masu sanya idanu kan yadda zaɓen ke tafiya na ganin cewa a wannan karo zaɓen zai yi zafi matuƙa, ganin yadda marigayi Papa Roma Francis ya naɗa ƙarin cardinals daga sassa da dama na duniya, yayin da ake zargin ɓangaranci ka iya taka rawa. Duk da cewa ba a ga wata alamar karkata ga wani daga masu zaɓen ba, amma dai masu sharhi sun fi kama sunayen Cardinal Pietro Parolin na Italiya da kuma Luis Antonio Gokim Tagle na Philippines a matsayin waɗanda ake ganin za su iya zama magadan Papa Roma Francis. Tuni dai majalisar Cardinals ta masu zaɓen Papa Roma suka fitar da dogon jerin sunayen mutanen da za a iya zaɓen sabon shugaban a cikin su. Bisa al'ada zaɓen bai cika ɗaukar tsawon lokaci ba, sai dai kuma tarihi ya nuna cewa an taɓa kwashe shekaru 3 ba tare da an yi nasarar zaɓen sabon shugaba ba.
Akalla mutum 22 sun mutu yayin da wasu da dama suka jikata a wasu hare-hare da sojojin Isra'ila suka kai kan wata makaranta da ke karɓar 'yan gudun hijira a tsakiyar zirin Gaza, a cewar wata sanarwa da mayaƙan Hamas suka fitar. Sai dai Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar tsara kai hare-hare da ke ƙarƙashin ikon Hamas. To yau mayan limaman ɗarikar Katolika na duniya sama da 130 ke fara gudanar da zaɓen Fafaroma domin maye gurbin Faransa da ya rasu a makon jiya.
Domin sanin yadda ake gudanar da zaɓen, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Archbishop Ignatius Kai Gama, ɗaya daga cikin manyan limaman Katolika a Najeriya, ga kuma yadda zantawa su ta gudana.
To Archbishop Ignatius Kai Gama, shin yaya ake zaɓen sabon Papa Roma?
Wannan ya bambanta da yadda ake na siyasa. Samun labarin rasuwar Papa Roma, akwai waɗanda ake kira cardinals, suna ta wurare daban-daban a duniya. Muna da ɗaya a nan a Nigeria wanda zai zama waɗanda za su zaɓe shi Papa Roma na gaba. Don wanda suna ƙasa da shekaru 80 su ne akan iya bar su su yi wannan zaɓe. Saboda haka za a haɗu a Rome, za a yi ta'addu'o'i, ana roƙon Allah ya nuna masu hanya, ya nuna masu wane ne ya dace da wannan matsayi. Bayan an yi addu'o'i, an addu'o'i, sai a shiga zaɓe na yadda kuri'a. Ma kuri'a cikin asirce za a yi, ba wai za a yi kowa yana kallo ba. Za su shiga cikin ɗaki wanda ake kira conclave. A wurin za su yi rantsuwa cewa ba wanda zai zaɓe na son kai, ba wanda zai zaɓe don wani abu banda a zaɓe mai tsaftar zuciya, mai tsarki, mai kuma iya aiki. Haka za a yi zaɓe da cikin sunan Allah wanda ya dace.
To ta yaya za a san an yi nasarar wannan zaɓe?
So in an yi sa'a an samu kuri'u da sun kamata, sai nan ne za a kona su vote da aka yi, sai in hayaki ya fita sama baki, that means ba samu an zaɓi Papa Roma ba, ba samu numban da ya dace ba. Amma ran da aka ga ya fita fari a sama, to an samu sabon Papa Roma, sai a fara murna. Bayan ko awa da haka za a sanar ma duniya a shirye. Daga nan Papa Roma ba zai koma gidan da ya fito ba, garin da ya fito ba. Nan za a saka masa kaya, sai ya fito fili ya ce ya bayana kansa. To haka za a yi har a samu Papa Roma. So muna fata Ruhu Mai Tsarki zai bishe da su cardinals, kafin mu za a samu Papa Roma wanda ya dace da Ekklesiyar Katolika, wanda kuma ya dace a ji muryansa duka duniya, a yi aiki da shi.
Mutane da dama musamman daga Afirka na fatar ganin an zaɓo wani daga yankin domin zama Papa Roma. Kana ganin lokacin yin haka yayi?
Ya kamata. A cikin tarihi, amma ya daɗe za a ce dai cikin tarihin shi akwai Afirka ko biyu ko uku ne sun taba riƙe wannan matsayi. Amma ya daɗe, ya daɗe ƙwarai da gaske tun da farko nan naji. Amma a yanzu haka akwai bishoshi, akwai cardinals da yawa daga Afirka. Yana yiwuwa za a samu a zabi cardinal daga Afirka ya zama pope. Yana yiwuwa. A cikin al'adar Katolika, kowane namiji wanda ya yi baptisma, aka yi mashi baptisma, yana da yanci ya zama Papa Roma. Amma mun san haka ba zai faru ba, sai wanda ya naɗa shi bishop ko ya zama cardinal, a tsakanin su za a iya zabi Papa Roma domin sun waye da harkokin ecclesia da abubuwan da suke gudanawa. Amma yanzu haka a bisa ga tarihi a cikin su cardinals 100.